Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Lamarin Ƙaddarar Aurena. Kashi na 9, wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yunƙurowa ta yi da katon cikinta aƙalla zai yi wata 5 ta gyara zaninta. Sakowa ta yi daga gadonta kana ta fito falo. Ganin yamma ta yi bata ɗora komai ba ya sa ta ɗan dogon tsaki ta ce, "Wannan wace irin rayuwa ce, ga ciki ga aiki, wallahi ba zan iya ba, sai ka ce wata baiwa." Haka dai ta ƙarasa ɗakin Haisam ta tura ƙofa babu sallama. Hango shi ta yi kwance daga shi sai gajeren wando, sosa kai ta yi tare da yatsa na fuska ta ce, "Sannu da dawowa." Jiyowa ya ɗan kalle ta ya ce, "Yauwa, ya jikin?" Da sauƙi ta ce kana ta zauna gefensa. Yanzu dai ya ɗan rage tsanar da ya mata albarkacin wannan cikin na jikinta. Shi ma halin yanzu yana son ganin jininsa, shi yasa yake ɗan sakin jiki da ita. Janyo ta ya tare da rungume ta ya fara haɗe bakinsu waje ɗaya. Yana shafa bayanta, tuno azabar da ta sha a su na farko ta yi, kuma tun da Haisam ya hakan da ita bai ƙara yi ba sai yau. Zaro ido ta yi, kuma gashi tana son ta cimma burinta na wani shi'umin magani da mamanta ta kawo mata. Hakan ya sa ta daurewa ta fara maida masa da martani. Ganin cikin zafin nama yake komai ya sa ta fahimtar yana buƙatar ta. Cikin zuciyarta ta ce, "Allah ka bani ikon daurewa a wannan karan." Fitowa na yi domin leƙa gidan su Momi na ga wace wainar ake toyawa. Yau ya kasance yau Alhamis Asabar ɗaurin yau Alhamis ranar Asabar ɗaurin auren gida ya fara cika da baƙi na anti sa'an ta Aisha ita ce a sahun gaba. Su Momi da anti ba ƙaramin haushi suke ji ba akan rashin yawan shawarar da Alhaji baya yi da su. Amma a hakan Hausawa suka ce komai wayan amarya. Yau ta kama Juma'a aka yi sa lalle, kasancewar Abdallah ya cikawa Afnan account ba ta da matsalar kuɗi, komai tsadar abu in har Momi ta gani to ba ta ƙyashin siya saboda kyansa. Babu wani wasanni da suka yi. Washe gari Asabar dubban al'umma suka shaida ɗaurin auren Abdallah da Afnan akan sadaki mafi albarka 100,000 ba ajalan ba. Kowa ka gani fuskarsa cike take da annuri, an ci an sha, amarya na hango sanye da wani haɗaɗɗen lace mai ruwan pink da fulawoyi baƙaƙe a jiki, ba ƙaramin kyau ta ba. Fuskar nan ta sha make-up sai sheki take. ‘Yan uwan Momi ne suka riƙe hannunta suka shiga da ita sashen Alhaji, kasancewar babu kowa duk suna ɗakin baƙi. "Alhaji, mun kawo Afnan ne, ka sanya mata albarka." Cikin farin ciki da kuma nishaɗi ɗan Afnan ta auri wanda Daddy yake so ya sa shi cewa, "Allah ya albarkaci aurenki Afnan, Allah ya miki albarka." Kanta sunkuye, wasu zafafan hawaye ne suka zubo daga fuskarta. Tunowa ta yi da lokacin aurenta da Haisam, Daddy ko kula ta baya yi. Da aka kawo ta gabansa lokacin da za a kai ta gidan mijinta cewa yi ba shi da abin cewa, amma yau ita ce yake cewa haka. "Tashi ku je, Allah ya miki albarka, ‘yar albarka." Wani sanyi ta ji, ko ba komai za ta auri zaɓin iyayenta a wajenta, babu abin da ya kai farin cikin su a wajenta. Ɗakin anti suka wuce da ita, ita ma fuska cike da fara'a ta ce, "Madalla, na ji daɗin ganin wannan rana." Anti Ummi da ke gefe ta ja Afnan wani ɗaki, ban ji mai suka ce ba suka fito suka koma ɗakin Momi. Misalin ƙarfe 8 kowa ya yi sallah ya idar, motoci suka fara hallara a harabar gidan. Daga ganin motocin na ma kasan kaf cikinsu babu na haya, duk na ma'aikata ne. Allah sarki, rabuwa da iyaye sai dole. Afnan na kankami Momi sai kuka take yi, Momi ma sai da ta zubar da hawaye sosai ganin Afnan tana ta zuba kuka. Kasancewar ba wasu ƙawaye ta ɗiba masu yawa ba suka shige mota, Afnan ma da ƙyar suka sanya ta tana ta kuka ganin babu kowa a motar daga ita sai Abdallah a gefe. Sai ma yanzu ta lura da shi a gefenta.
Sai direba da ya mai da hankalin shi ga wayar da ke hannun shi. Waro ido Afnan ta, shi ma Abdallah mai da mata da martanin waro idon yayi, ya sanya hannun shi cikin nata suka fice. Kasancewar kowa ya fice daga gidan, iya motar su ce kawai. Afnan dai ba ta yi magana ba, kasancewar jinta take yi kamar zazzaɓi ne zai kama ta. Ta fara haɗe hannayenta biyu tare da rantsa ido don da ta ji yana yi mata zafi. Ganin idanunta sun yi ja tana ta rawar sanyi ya sa Abdallah cewa, "Direba, mu je asibiti a duba ta, kar ka wuce da mu gida." To, ya ce. Ya juya motarsa, ba su yi wata tafiya mai tsayi ba sai ga sun iso asibitin. Kulawa likita ya fara bata, cewa Abdallah yayi, "Mu je ofis mu yi magana." "Ok," Abdallah ya ce, kana ya rufa wa likita baya. Da isar su kowa ya zauna, likita ya ce, "Wannan matarka ce?" "Eh," Abdallah ya ce. "To, tana buƙatar kulawa." Abdallah ne ya ce, "Menene ainihin abin da ke damunta?" "Rashin bacci ne, amma bayan shi babu wata matsala, shine ya haifar mata da zazzaɓi, amma zan haɗa mata magani, insha Allah za ta warware." Godiya Abdullah ya masa. Bayan sun karɓi maganin suka ɗauki hanyar da za ta sada su da katafaren gidan amarya. Kasancewar asibitin a kan titi yake, suna isowa direba ya hon, mai gadi ya buɗe gate ɗin, sai da suka yi cikin gidan. Samun mutane suka yi cirko-cirko a tsaye, kowa da mamaki a fuskar shi, ina ango ya kai amarya. Buɗe murfin motar kowannen su yayi, Abdullah ya rungumo Afnan suka fito. Anta Aisha ce ta taho zuwa wurin su ta ce, "Me ya faru? Muna ta jajanta rashin ganin ku." Murmushi Abdullah ya ce, "Ba ta jin daɗi shine muka wuce asibiti." "To, Allah ya bada lafiya." "Amin," Abdullah ya ce. Antumi na tsaye tana kallon ikon Allah, haka kowa ke ta ɗan taɓa baki ko mai yasa oho. Wata mata ce da ke gefe da alamun ita ma 'yar uwar momi ce ta karɓa Afnan ta shige da ita ciki. Gaskiya faɗin tsaruwar gidan ma ɓata lokaci ne, maƙudan kuɗin da Abdullah ya kashe ba za su faɗi ba. Faɗin Afnan ɗin na can nesa da na uwar gida, amma da tafiya tsakaninsu don kowanne da nisa, gidan babba ne. Zaune da ita ta ya tsararren ɗakinta da ya ji fulawoyi, ga wani ƙamshi da ke tashi. Gaskiya komai na ɗakin abin burgewa ne, kasancewar daɗi ma ya kashe naira. Iya mutum uku ne ragowa, dare ya yi sauran sun tafi, su ma suna gama gyara. Kasancewar bata da kafiya ta kwanta suka yi mata sallama suka wuce. Misalin ƙarfe 11 na dare shugaba ya shigo bayan ya sa direba ya kai sa anti gida. Sanye yake da wata bakar doguwar riga mai hula, sai tashin ƙamshi yake yi saboda shi ma ma'abocin tsafta ne da kuma son ƙamshi. Kasancewar zazzaɓin nata ya sauka ya sa ta yin ƙarfi da jikin jin ƙarfin jikinta ta ce, "Barka da zuwa." Ajiye ledar hannunsa ya cire agogon da ke manne a tsintsiyar hannunsa. Ya kai dubansa gare ta, suka sakarwa junansu murmushi. "Yauwa Afi, a jikin?" "Da sauƙi," ta ce tare da rage idanunta ta maida su ƙanana. "To masha Allah, yanzu dai dare yayi, ki tashi mu nuna godiyar mu ga Allah ta hanyar yin sallah." Sun koyar da kai Afnan ta yi ta ce, "Ba na yi." Ya ce, "What? Me kika ce?" Maimaita masa ta yi da cewar ba na yi. Alamun ɓacin rai sun bayyana a fuskarsa ƙarara, sai ta ji ya ce, "To zo ki ci abinci, kar ki zauna da yunwa." Tunowa ta yi rabanta da abinci tun na safe, ga kuma wata masifaffiyar yunwa da na addabarta. Sakowa ta yi ta cire mayafinta ta ajiye shi a kan gado. Abdallah ne ya haɗi wani yawo kai kace wanda ya ga mai siyar da awara. Fitowa tsararren falon suka yi a jere, tana gaba yana baya yana kallon abin da yake ɗauke masa hankali. Zama ta a baya daga cikin jerin kujerun tare da janyo ledar da ya ajiye a gefe. Miƙewa Abdallah ya nufi kicin, yawan plate ya kawo mata da kwaf, kasancewar ya a yanke take ya sa ta ɗiba ta zuba a plate ɗin ta fara ci. Shi kuwa haka dai wayarsa yake ta dannawa, amma in ka lura da satar kallon da yake yi mata, ba wayar ce ta ɗauke masa hankali ba. Tana gama ci ta tattara sauran ta kai kicin bayan ta kora lemo mai sanyi. Dawowa ta ta zauna tare da duba wayarta, ganin ƙarfe 1 saura ya sa ta zaro ido ta kalli Abdallah da ya kawar da kai. "Dare ya yi, zan kwanta," Afnan ta ce.
Ba tare da ta dube shi ba ya ce, "Okay, mu je, ni ma baccin nake ji." Har ta fara gaba Abdallah ya ce, "To jira ni." Ta kowa ya zuwa gabanta ya riƙe hannunta suka wuce bedroom. Kasa cire kayan jikinta ta yi ta maida na barci, abin ya gagara. Irin kallon da Abdallah yake yi mata ya sa ta kwanciya tare da juya baya. Shi ma ban gadon ya yi ya kwanta tare da rungume ta ya juyo da fuskarta tana kallon tashi. Numfashinsu na cuɗanya da na juna. Uban bacci, bacci fa nake ji, ta ce lokacin da ta ja nan Abdallah a rigarta. Cikin sanyin murya ya ce, "To ai yanzu lokacin hutawa ne, bana sallah," cewar Afnan. "No, kai ki damu, ki yarda da ni. Na matsi ne please." Cikin tashin hankali Afnan ta dube shi ta ce, "Ka dai sani ba ƙarya zan yi ma ba, amma me yasa za ka saɓawa faɗar Allah? Ni fa ba komai zan yi miki ba, aiki mallaki na ce." "Ina sani, amma ka bar ni na yi bacci." Abdallah ne wani irin murmushi tare da ƙara matsaita ya ce, "Wurin da Allah ya haramta min can wajen ne, amma daga sama zuwa komai zan yi amfani da shi." Wanka ya shiga ya kane ya dawo ya kwanta. Afnan bata san lokacin da bacci mai nauyi ya nasarar ɗaukar ta ba, shi ko ya daɗe bai yi bacci ba, yana ta juyi shi kaɗai, shi kaɗai kuma ya san halin da yake ciki. Haisam ya kama sana'ar shi ba ji ba gani, kasancewar ya roƙi zaɓen Allah akan wannan alhajin da yake son ya zauna masa a shago ya ƙi yarda. Abubakar ya yi yayi amma ya ƙi yarda. Mama ce yake ta ranga da sallama lokacin ƙarfe 10 na safe. Haisam na bacci kasancewar bai fita ranar Asabar, yana hutawa. Mama ce ta ce, "Ina ta kwaɗa sallama, ko babu kowa ne a gidan?" Cikin ɗaga murya take maganar, nan ta ji an amsa mata, "Waye mai dako min tsawa?" Da ta ji an amsa mata ita ce, "Waye mai dako min tsawa haka?" Maimunatu ta faɗa. Mama da ke karasowa ta ce, "Baiwar Allah, ki ce rabuwa ka samu." Ya ne fuska Maimunatu ta yi kana ta ce, "Rabo dai muka samu." Mama da ke murna tana tafa hannu ta ce, "To masha Allah, to mu shiga daga ciki mana." Ta cewa, "Wallahi babu mai shigar min ɗaki, na gyara shi, sai dai in ɗauko miki tabarma, mijina yana ciki yana bacci." Mama ce ta riƙe baki tana kallon Maimunatu da cikinta ya fito sosai, don ga dukkan alamu zai kai wata 8, dan da ƙyar take dokawa. Abinka da mai ciki, mama ta tausaya mata ƙwarai da gaske, ta yunkura ta tare da cewa, "'Ya albarka, mai za a taya ki da shi?" Kai ka ce baki Maimunatu ta yi ta ce, "Ni fa ba gayyar kowa nake ba, don haka kawai a ƙyale ni." Zama mama ta ya tabarmar, ni ko na ce, "Allah sarki Afnan, wargi ma guri yake samu." Maimunatu da ta sha ɗaurin ƙirji ta dubi mama da ke ta ƙare mata kallo, ta galla mata rara, abin ko da ‘yar lelan mata. Mama ta sakar mata murmushi. Haisam ne ya fito da alamun hayaniyarsu ce ta tayar da shi. Fada da fara'a sai ya gane ya ce, "A'a mama, ke ce a gidan namu?" Fuskar mama ɗauke da murmushi ta ce, "Wallahi na zo duba Maimunatu ne." Haisam ne ya durƙusa tare da gaishe da mama. Amsawa ta yi amma isanta na idanta na kan Maimunatu da cikin jikinta ya yi girma da yawa sosai kamar mai haihuwar 'yan uku. Ita kuwa sai aika wa mama da rara take don ta tsani mama tunda ta ga take-takenta na bibiyar gidan. Ta ce min, "Haisam, dama cewa na yi na ga kamar Maimunatu ba ta iya aiki sosai, don ba damuwa me zai hana da gidan nan dinga taimakonta, tunda yanzu na ga Allah ya buɗa maka sosai kuma ba 'yar aiki ka ɗauko mata ba." Haisam ne ya ce, "To ai mama, gara ɗauko 'yar aikin kamar ki ki zo gidan nan kina aiki." Mama ce ta yi wa Haisam dakuwa ta ce, "Ka ci gidanku, Maimunatu ai 'yata ce, inda zan riƙe ta haka zan riƙe ka, don haka ka ƙyale ni in zauna kawai, zan kwaso kayana zuwa su wanki da shara, ai kaga su sun fiye sa tsuguno ta ji da wanke-wanke da gyaran ɗaki." Maimunatu da ke gefe ta taɓa baki ta ce, "Tab, wallahi ni kam ana so a takura min ne, yau da takura me na wani zuwa a ce za a dinga yi min aiki?
Da can waye yake yi min? Cikin zafin nama Haisam ya miƙe zai wanka mata mari. Dakatar da shi mama ta yi ta ce, "Kul, ba a taɓa mai ciki, ko da gaba kar ka yi kuskuren sake kwatanta hakan." Sun kuyar da kansa ya ce, "To mama, ki dawo da kayanki kawai tunda an kwashe kayan ɗakin can." Cikin murna mama ta dinga sa musu albarka. Miƙewa ta yi tana duban Maimunatu ta ce, "To bari in tafi sai na dawo." Ko kallonta Maimunatu ba ta yi ba, ta ɗauke kai kawai gefe. Sai yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.